Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa wallafar Maman Boy. Hindu ta ce, ba na so na rusa mata nutsuwar da ta samu. Ina fata komai ya zama labari ba tare ta samu labari ba, don hankalinta zai tashi sosai a kaina. Bare yanzu da ba wuri ɗaya muke da ita ba. Shiru Hindu ta ɗanyi, zuciyarta duk ta dagule mata. Da ƙyar ta samu kalaman da za ta kwantarwa da Hibba hankali, ta kuma ba ta shawara sosai akan neman magani, da ganin kuma yiwuwar ta sanarwa da mama, duk da cewa Yarima yana sanarwa da Hibba yadda Imam ke ƙoƙari a kansu. Sai bayan sallar magariba ta kira Yarima, ya aiko da driver ya ɗauke ta. Inna Habi ce tare da Dillaliya a ɗakin ta suna cinikin gadonta wanda shi kaɗai ne yayi saura a filin ɗakin nata. Asabe ta shigo gidan tare da sallama, kai tsaye ta nufi ɗakin Habi. Ta tarar da ita da Dillaliyar a tsaye suna ciniki. Ta nemi guri ta tsaya tare da rungume hannayenta tana kallon su. Ta rasa dalilin da yasa Habi ta ɗauki duniya ta sanya a gabanta. Asabe, wai kina ji na da harira Dillaliya? Kin ji ta siyi gadon nan nawa kuwa? Domin Allah in siyar da gadon nan 9,500, aikin so kanki. Cewar Habi da ta katsewa Asabe tunaninta. Kafin Asabe ta magantu, Dillaliya ta yi saurin tarar numfashin Habi ta ce, ai Habi, dan ma kina da wani burin ne shi yasa, da wallahi daga 7,000 ba zan ƙara ba. Dubi yanda gadon ya tsufa, gara duk ta gama cinye shi, kuma an daina yayansa. Ina tunanin wannan fa kila tun na auren ki ne. Shiru Habi ta yi tana tunani, dan a matuƙar buƙace take da kuɗin nan. Ganin hakan ya bawa Dillaliya damar cewa, kin siyar a hakan a kwashe min koko in yi tafiya ta? Shikenan ki kawo kuɗin, cewar Habi. Asabe ta riƙe baki ta ce, Habi, yanzu a haka zaki sayar mata da gadon kenan? Jan katako ne na da mai kwari fa irin wannan. To ya kike so na yi? Matsuwa ce ta taso min, cewar Habi tana mayar da dubanta ga Dillaliya da ke kirgo kuɗi. Haka ta kirgo kuɗin ta cas 9,500 ta miƙa wa Habi. Ta karɓa ta sake tasa kuɗin ta ga sun cika. Suka yi sallama da Dillaliya akan cewar anjima za ta aiko a ɗaukar mata gadon. Bayan fitar Dillaliya, Asabe ta duba Habi tare da duban filin ɗakin ta ce, yanzu Habi, wani dalili ne ya saka ki sayar da gadonki wanda shi kaɗai ne fa yayi miki saura? Yanzu daga ke sai wannan tsohuwar katifar zaki zauna? Ina ji fa ko wata uku baki da fitar da sif ɗinki ba. Taɓe baki Habi ta ita ce, ni kam ina na ga ta zama yanzu. Ta kai ga malam in dai muka yi faɗa sai ya nemi yayi min goron haihuwa. Kin ga take-taken sa aure yake so yayi kenan, ya auro wacce za ta kore ni daga gidan nan, ko kuma wacce za ta zo ta yi ta zazzaga masa 'ya'ya, ni kuma na ƙare a wulakance. To ba zan ɗauka ba wallahi, shi yasa zan yi sauri in taka masa birki. Idan na kai shi gurin gago sai ya yi min maganin sa a wuce wurin. Shi yasa na ɓaɓɓalle gadona na siyar dan ba ni da kuɗi yanzu. Gaba idan na samu sai in mayar da wanda ya fi shi. Jinjina kai Asabe ta ce, kina da gaskiya Habi, dan wallahi kishiya bala'i ce. Ni ba shine ma yafi damuna ba Asabe, kamar yadda Amina ta zo gidan nan. Kikin ga zanin da ta ɗaura kuwa sai wani isa da fankama da gadara take yi wa mutane, wai har ne za ta baiwa 5,000. Malam kuwa Allah kaɗai ya san abin da ta bashi. Kin san matsiyaci idan ya shiga gonar arziki bai iya cin arziki ba. Jinta take yi tafi uban kowa. Ni kuma wallahi sai na nuna mata ko gidan giya akwai sarki. Rike haɓa Asabe ta yi tana jinjina lamarin ta ce, Habi, ni fa lamarin nan ya fara bani tsoro. Kin ga fa arziki ya ci uban nada, ita ko yarinya tana zaune gidan mijinta abinta. Kila ma nan da watanni kaɗan za ku samu jika. Wa Allah ya sauwaƙe. Ni fa na yi amanna da gagare domin ya sanar min tilas sai auren nan ya mutu. Idan kuwa hakan bai yiwu ba zai biya ni dukkan kuɗaɗe na da ya karɓa. Kin ga kuwa yana da tabbacin abin da ya faɗa min. Sannan 5,000 ɗinta na nan na ajiye mata, sai ta zo gidan nan ta yi bara a gurina. Insha Allahu ni kuma zan mayar mata da abinta. A nan suka zauna suna ci gaba da tattauna al'amarin. Asabe kuwa na ƙara ingiza ta, sai da Habi ta sauke girkin rana ta zuba musu suka ci kafin Asabe ta tafi, dan dama yunwar cikin ta ce ta kawo ta. Sai bayan sallar isha'i Yarima ya samu ganawa da mai martaba, kasancewar baki da mai martaba yayi. Yana zaune a ƙasan kafet, mai martaba na zaune a kujera. Zuciyar Yarima ba ƙaramin bugawa take yi da ƙarfi ba, ya matsu matuƙa ya ji dalilin kiransa da mai martaba yake yi. Gyaran murya mai martaba ya yi, ya kira sunan Yarima, ya amsa tare da ɗago kansa. Mai martaba ya ci gaba da magana, na kira ka ne game da abin da ya faru a kwanakin nan. Dr. Isa ya mun bayanin komai kamar yadda na buƙaci hakan daga gare shi. Saboda a daren da ya zo, to da safe an sanar min da zuwansa da ya tsakar dare, sannan aka sake sanar min da dawowarsa zuwa ɓangaren ka da safe. Hakan ya sa na tabbatar Da ba lafiya ba. Bayan na saka an kira shi na tambaye shi abin da ke faruwa, ya sanar min da komai. Hankalina ya tashi sosai. Mai martaba ya numfasa kafin ya ci gaba da cewa, Abba, ba kowace matsala ba ce ya kamata iyaye su dinga saka baki a cikin rayuwar auren 'ya'yansu ba. Sai dai wannan dalili ne babba da ya sanyo mu a ciki. Ba tare na ƙara jan zancen nan ba, ina mai umartar ka da ka sake yin aure domin ceto lafiyarka. Wani irin bugawa zuciyar Yarima ke yi yayin da zufa ta soma tsatsafo masa duk kuwa da iskar esin da ke ratsa ɗakin. Sauke numfashi mai martaba yayi ce, na san matarka tana da lalura, sannan bana raba cewar wannan matsalar daga gare ka take. Bana nufin raba ka da matarka saboda kana son ta. Sai dai ina da iko na nemo maslaha wa abin da zai shafe ka ko kuma ya cutar da kai. Cikin ƙarfin hali Yarima ya soma ƙoƙarin furta wani abu, laɓansa na rawa ya soma cewa, Abba. Mai martaba ya ɗaga masa hannu ya ce, ya isa Abba, na san baka yi tsammanin hakan ba kamar yadda baka da ra'ayin hakan, amma wannan umarni ne. Sannan na zaɓa maka Balkis a matsayin wacce zaka aura saboda tana ƙaunar ka kuma tana da ingantacciyar nasaba. Sannan wannan wani danƙon zumunci ne za mu ƙara ƙullawa tsakanina da mahaifinta Sarkin Diwal. Shiru Yarima ya yi ya gaza farta komai yayin da zufa ke ci gaba da tsatsafo masa. Mai martaba ya ci gaba da magantuwa, a cikin satin nan insha Allah zan aika Diwal a nema maka aurenta. Sannan duka hidimar bana so ta wuce makonni 3, wanda zai yi daidai da auren yar uwarka Fadila, kaga sai a haɗa duka ayi. Wani irin yawo mai ɗaci ya wuce a maƙogwaron Yarima. Cikin ƙarfin hali da tsantsar biyayya ya jinjina kai alamar karɓar zancen mai martaba. Ba zai taɓa iya yi masa musu ba, amma bai taɓa tsintar kansa cikin tashin hankali irin na ranar ba. Ko da yayi wa mai martaba sallama ya fito, jikinsa a sanye ya nufi ɓangaren Ammi. Tunda ya shigo falo Ammi ta dubi yanayinsa ta san abin da ke damunsa, har yanda ya gaishe ta da mood ɗinsa baki ɗaya ya sauya. Hakan ya tabbatar mata mai martaba ya sanar da shi hukuncin da ya yanke. A nitse ta sake dubansa tare da kiran sunansa. Ya ɗago da idanuwansa da suka sauya launi. Ta numfasa ta soma cewa, Abba, ka bi umarnin mahaifinka domin su iyaye ba za su taɓa yi wa 'ya'yansa abin da zai cutar da su ba. Sannan kar ka manta babu wanda ya raba ka da matarka, dan an umarce ka da ka ƙara aure ba wai hakan yana nufin raba ka da ita ba ne. Duk lamarin da ka ga ya nace wa kansa to Allah kaɗai ya san me hakan yake nufi. Cikin yanayin danne zafin da yake ji a zuciyarsa ya soma magana cikin kwantar da murya ya ce, na amince Ammi, ban isa na yi jayayya da abin da mai martaba ya zaɓa min ba. Duk da yadda bana son abin, tilas na zama mai biyayya a gare ku. Ya ƙara zancen tare da riƙe hannun Ammi. Cikin wata iriyar murya ya ci gaba da cewa, Ammi, ki ci gaba da yi min addu'a a cikin al'amarina. Ina ji zuciyata kamar za ta faso ƙirjina. Ya ƙare maganar hawaye na zubowa a idanuwansa. Hankalin Ammi ya yi matuƙar tashi dan ba ƙaramin abu ba ne da zai bayyanar da damuwar ɗan nata har a ga hawayensa. Cikin ƙarfin hali ta shafi hannunsa da ke cikin nata ta duba hannunsa ta ce, ba zan daina yi maka addu'a ba sai ranar da numfashi na ya bar gangar jikina. Cikin nutsuwa Ammi ta ci gaba tausar zuciyarsa har nutsuwarsa ta ɗan dawo jikinsa. Bayan barinsa ɓangaren Ammi, kai tsaye sashensa ya nufa ba tare da ya bi ɓangaren Hibba ba. Wanka ya yi tare da shirin bacci ya dawo falo ya kunna TV don kallon labaran dare ko zai rage masa abin da yake ji a zuciyarsa. Sai dai tunda ya kunna TV hankalinsa baya wurinta, kwakwalwarsa sai faman juya kalaman mai martaba take yi yayin da zuciyarsa ke ci gaba da dagulewa. Ko kaɗan Balkis ba ta cikin jerin matan da za ta iya ɗaukar hankalinsa bare har ya kamu da ƙaunarta. Sam ta fannin soyayya ba ta yi masa ba bare zama a matsayin abokiyar rayuwa. Ya sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya tare da cije leɓensa. Yana cikin wannan yanayin ne Hibba ta shigo falon tare da sallama, ya amsa mata tare da sassaita nutsuwarsa. Cikin murmushi ta ƙaraso inda yake ta zauna a kujerar zaman mutum biyu da yake kai tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ta ce, yallaɓai, ka dawo shine kuma ban sani ba. Cikin yanayin shagwaɓa ta yi maganar. Ya ɗan shafi fuskarta cikin kulawa ya ce, I'm sorry dear, na dawo a gajiye ne. Sai da ta ɗan turo ƙaramin bakinta ya sake haɗa hannayensa cikin sigar rarrashi da neman afuwa. Ta yi murmushi tare da yi masa sannu da dawowa. Ta ɗora da bashi labarin Hindu da yanda ta nuna jin daɗinta akan kyautar da ya yi mata. Sai dai ta lura kamar yau ɗin baya son yawan magana kamar yanda ya saba, musamman yanda yake bata amsa a taƙaice. Hakan ya sa ta ajiye zancen tare da cewa, yallaɓai, mu je mu ci abinci, already kai kaɗai nake jira dama. Na ƙoshi. Ya bata amsa tare da dubanta kafin ya mayar da dubansa ga TV. Me yasa? Ta tambaye shi cikin yanayin son gano abin da ke damunsa. Ya bata amsa a taƙaice, bana jin yunwa. Ta ɗan tsira masa idanu kafin a hankali Ta kira sunansa ta ce, "Yallaɓai, me ke faruwa?" "Babu komai Hibba, kawai na ƙoshi ne," ya faɗa tare da shafa gefen fuskarta yana ƙaƙaro murmushi don kawar da tunaninta. Yanda ya kira sunanta ya saka ta gasgata tunaninta na cewar akwai abin da ke damunsa, don zai yi wahala ya faɗi sunanta. Abin da ta lura shi ne akwai abin da yake ɓoye mata, mai yiwuwa a yanayin da yake baya son takura ne. A sanye ta miƙe tsaye ta dube shi cikin raunaniyar murya ta ce, "Sai da safe yallaɓai." Tana ƙoƙarin tafiya ne yayi saurin riƙo hannunta suka dubi juna. Ya ɗan sake sakar mata murmushi ya ce, "Me yasa mood ɗinki ya sauya?" Yayi maganar yana tsare ta da idanu. Cikin sanyin murya ta ce, "Yallaɓai, me yasa zaka ɓoye min abin da ke damunka bayan na ga hakan ƙarara a fuskarka?" Idan kawar da idanunsa a kanta ya sauke ajiyar zuciya, dole ne ya sanar mata komai. Ɓoye mata hakan babu wata riba. Ya sake dubanta a hankali ya ce, "Ki zauna sai mu yi magana." A sanye ta koma ta zauna tare da mayar da hankalinta a kansa. Tana jiran jin abin da zai fito a bakinsa. Kallonta ya ɗanyi kafin ya ɗauke idanuwansa a kanta, ya ja numfashi ya sauke ya tafi kai tsaye ga maganar. "Mai martaba ya umarci na ƙara aure, kuma Balkis yake so na aura." Ya ida maganar tare da mayar da dukkan dubansa gare ta. Kamar saukar aradu haka Hibba ta ji maganar, hankalinta ya yi mugun tashi ta yadda har sai da hakan ya bayyana a fuskarta. Duk da ta san wannan ranar za ta zo, amma ba ta yi tsammanin ganin ranar ba nan kusa kamar haka. Cikin ƙarfin hali ta soma ƙoƙarin sassaita nutsuwarta, ta lallaɓe fuskarta da murmushin ƙarfin hali wanda yake suyar mata da zuciya ta ce, "Wannan ita ce mafita ai yallaɓai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ta ƙare zancen da wani murmushi mai ciwo. Yarima kuwa ya gama nazartar yanayinta, musamman yadda ta yi masa magana cikin ƙarfin hali da kuma saurin ɓoye yanayin da fuskarta ya bayyanar. A hankali ya matso dab da ita ta yanda har numfashinsu yake gauraya. Ya ɗan riƙo hannayenta yana kallon ƙwayar idanuwanta da ta sauke su a wani wuri. Ya numfasa ya ce, "Hibba, sun kasa yi mana uzuri. Auren mu fa bai fi wata 5 ba, amma shine suke so na sake yin wani auren. Beside, kin sani zan yi ne kawai don biyayya wa mahaifina, tunda bana iya bijire masa, amma zuciyata zafi take min, duniyar duhu take min, ke kaɗai ce kike haskaka dubana." Ya ƙare maganar tare da farzar da wata iska mai zafi a bakinsa. Yanayin da ke fuskarsa na ci gaba da bayyana zahirin gaskiyar ɗin da yake ji a zuciyarsa. "Hibba, ba sai na sake jaddada miki matsayinki a zuciyata ba. Kin zama wani sinadari da ke tafiyar da rayuwata. Ba zan iya haɗa soyayyarki da wata ba. Idan ma suna tunanin sun yi min maganin matsalar mu ne, ni gani nake tamkar poisoning ɗina suka yi." Cikin ƙarfin hali ta ɗora hannu akan bakinsa da ya tilasta masa yin shiru, yana ci gaba da kallonta. Ta soma girgiza kanta ta ce, "Kada zuciyarka ta rufe ka dubi baki a matsayin fari. Su ɗin iyaye dukkan abin da suka hango ko suka zaɓa mana to akwai alkhairi a ciki. Ka yi mana addu'a kawai. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi da kawo maslaha a gare mu." Ya ci gaba da kafe ta da idanu cikin matsanancin tausayinta wanda ya cika masa zuciya. Ta sake ƙaƙaro murmushi tare da girgiza fuskarsa don yadda ya kafe ta da idanu. Kowannensu da kalar zafin da yake karɓa a zuciyarsa. Hibba kuwa ba ƙaramin yaƙi ta yi da zuciyarta ba wurin saisaita kanta da hana ta dagula mata lissafi, musamman don kar hakan ya ƙara wa Yarima damuwa. Miƙewa ta yi tsaye za ta fita, ya sake duban ta ya ce, "Ina za ki je?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Zan je na sauya kaya ne." Ya ɗan gyaɗa kansa ta fice daga falon ya bi bayanta da kallo. Tana shiga bedroom ɗinta ta faɗa kan gado tare da fashewa da wani irin kuka mara sauti mai taɓa zuciyar mai sauraro. Zafin da take ji a zuciyarta ji take yi tamkar zuciyar za ta fashe. Bata taɓa sanin haka son Yarima Mus'ab ya mamaye zuciyarta ba. Sai a yanzu da wata mace ke shirin raɓar inuwarta. Ta jima tana kuka sai da ta yi mai isarta kafin ta je ban ɗaki ta wanke fuskarta. Ta dawo bakin gado ta zauna tana ambaton sunan Allah da ya rage mata raɗin da zuciyar da ke yi mata. Daga ƙarshe ma tilawar karatun Alƙur'anin da ke kanta ta soma yi, bata jima tana yi ba ta soma jin nutsuwa na lulluɓe ta. Ji ta yi kamar kar ta koma ɓangaren sa kamar yadda ta saba. Sai dai tilas ta koma don kar ta kuma haifar masa da wata damuwar. Tunda Hajiya Babba ta sanarwa da Balkis hukuncin da mai martaba yanke akan haɗa aurenta da Yarima, ta shiga farin ciki mara misaltuwa wanda ba taɓa tsintar kanta a ciki ba. Ji take yi kamar almara ko mafarki. Bangaren Hajiya Babba kuwa ita ma farin ciki ba a cewa komai. Sai ta ji gaba ɗaya damuwar ta jima tana da ko a ranta ta kau don cikar burinta na auren Yarima da Balkis shi kaɗai ne cikamakon farin cikin da ya saura a yanzu. Ba a fi kwana 2 da zancen ba mai martaba ya tada wakilansa zuwa Diwal don nemo wa Yarima auren Balkis tare da dukkan abin da ake buƙata na neman aure. An yi komai cikin harkar girma, ba su dawo ba sai da sarkin Diwal ya amince da ƙudurinsu, don wannan zancen ba ƙaramin faranta masa rai yayi ba. A take aka bayar da kuɗin gaisuwa da sadaki wanda aka yanka ₦200,000. Aka tsayar da rana sati 4 masu zuwa. Ko da Hajiya Babba ta tabbatar da saka ranar, ta umarci Balkis ta koma gida.
Gida, musamman da ta ji cewa mai martaba ya umarci Yarima Mus'ab da ya zo su gana da Bilkis su fahimci juna. Ta yi hakan ne don ƙara nuna wa Yarima ba a banza zai samu Bilkis ba, dole ne ya iske ta har gidansu, sannan hakan zai sa ya san muhimmancinta. Yanzu kuwa ya riga da ya shigo hannunsu, ba shi da wurin tsira sai yanda suka yi da shi. Shi ma mai martaba sarkin Diwal irin hukuncin da ya yanke kenan na dawowar Bilkis gida, don zamanta a tare da surukanta ba tare da aure ba saɓa wa al'adarsu ne. A cikin kwanaki 2 Hajiya Babba ta shirya tafiyarta, ta haɗa ta da hadiman da za su yi mata rakiya zuwa gida, ta saka driver ya mayar da ita. Bayan tafiyar Gimbiya Balkis, mai martaba ya umarci Yarima da ya je su tattauna a tsakaninsu, duk da kankanin lokaci ya rage musu kafin aure. A cikin satin nan Yarima ya shirya zuwa Diwal don cika umarnin mahaifinsa. Yaƙi kawai yake yi da zuciyarsa, amma ba don yana so ba, sai don bin umarnin mai martaba da Ammi, wanda a ganin su suna yin hakan ne don inganta rayuwarsa. Baya tunanin zai iya bijire musu ko da wuta suka umarce shi ya faɗa. Bayan ya fito daga wanka, yana bakin madubi yana shiryawa. Hibba ta zaɓo masa set na kayan da zai saka, ta ajiye masa a bedside, ta zauna akan wani stool tana duban sa. Ta madubi ya ɗan dube ta, ya sakar mata murmushi tare ɗaga mata gira ya ce, "Ya dai?" A hankali ta miƙe tsaye ta nufo bakin madubin, a inda yake tsaye ta tsaya a bayansa. Ta cikin madubin suke kallon junansu. A hankali ta ce, "Yallaɓai, a can zaka kwana ko?" Ya ɗan girgiza mata kai tare da juyowa gaba ɗaya yana duban ta ya ce, "Yau za mu dawo insha Allah, ba zan kwana ba. Hafiz ne zai yi escorting ɗina." Ta ɗan yi murmushin da ya sakar mata ciwo a zuciya, ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗauko boil coffee color wanda ta fiddo masa, ta taimaka masa ya shirya. Tana ɓalle masa botar rigarsa ba tare ta dube shi ba ta ce, "Allah ya maido da ku lafiya." Ya amsa da amin. Zuciyarsa na mugun jin tausayinta da kuma soyayyarta da take daɗa ninkuwa. Ji yake yi kwata-kwata kamar bai kyauta wa Hibba ba, sai dai ba shi da yanda zai yi. Dama shi ma zuciyarsa biyayya kawai take yi. Ko da ya gama shiryawa ya dube ta tare da rungume ta, ya ɗago da fuskar ta yayi kissing forehead ɗinta. Ya ci gaba da duban cikin idanuwanta ya ce, "Ki yi min addu'a yarinya ta." Yanda ya ce hakan ya ɗan sanya ta murmushi, tana dubansa ta ce, "Kullum kai ne jigon addu'a ta. Yanzu ma zan ci gaba da yi maka har Allah ya maido min da kai lafiya." A tare suka fito zuwa compound. Hafiz na tsaye a jikin motar da za su shiga shi da Yarima, sai motoci biyu da za su yi musu convoy a gaba da baya. Ƙarasowa Hafiz ya yi tare da yi wa Yarima barka da fitowa, suka gaisa da Hibba. A tare suka ƙarasa bakin motar, Hibba na yi musu fatan dawowa lafiya. Dubanta sosai Yarima ya yi a lokacin da yake ƙoƙarin shiga mota. Ya ce, "Na gode sosai, ki kula min da kanki." Kin tsantsar kulawa ya faɗa mata hakan. Ƙasa Hibba ta yi da kanta tare da jinjina kai. Driver kuwa saurin buɗewa Yarima gidan bayi ya shiga, Hafiz ma ya zaga ya shiga. Bata bar wurin ba sai ta ga fitarsa daga compound ɗin kafin ta dawo ciki. Tana jin wani irin ɗaci na taso mata daga zuciyarta zuwa maƙogwaranta. Tana fatan Allah ya sauƙaƙa mata yadda take ji a zuciyarta game da mijinta, ya ba ta juriyar da za ta ci gaba da ɗaukar wannan jarrabawar. Yarima kuwa tsakaninsa da Hafiz tunda suka shiga mota babu wanda ya sake yin magana. Sosai Hafiz yake satar kallon Yarima don ya fahimci san baya son tafiyar. Ya ɗan numfasa, ya rasa dalilin da ya saka lokaci ɗaya mai martaba yake son Yarima ya auri Gimbiya Balkis, bayan kuwa ya san Yarima ba son ta yake yi ba. Hanya kuwa akai-akai Hibba takan kira Yarima tana tambayar sa ya hanya. A can garin Duwal, Gimbiya Balkis ce tsaye a bakin madubi yayin da hadimanta ke ci gaba da shirya ta da yi mata ado na musamman cikin wani tsadaddan coordinate wanda ya haɗu da ɗinkin fitted gown da kuma adon alkyabba. Hannunta kuwa ya sha ado da 'yan hannu da zabba, sai sarƙa da 'yan kunne, dukkaninsu na gold. Ta gaza ɗauke idanuwanta akan fuskarta da take kallo a madubi yayin da murmushi da zalar farin ciki ya gaza boyuwa a fuskar tata. Wannan adon da ta sha ita kanta ta yaba da irin kyawun da ta yi, yayin da hadiman nata ke ci gaba da zuzuta kyawunta domin faranta mata. Tana da yaƙini cewar a yau Yarima Mus'ab ko zuciyar dutse ce da shi sai ta fusgi zuciyarsa don matuƙa da gaske ta yi kyau. A cikin shigarta da ke nuna asalinta na jinin sarauta, Hajiya Rumaisa ce ta shigo ɗakin, hakan ya sa dukkan hadiman da suke tare da Balkis suka fice, ya rage daga Balkis ɗin sai Hajiya Rumaisa. Kalanta Hajiya Rumaisa ta yi sosai tare da zama a bakin gado, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Yanda Hajiya Rumaisa ta zuba mata idanu ya saka ta mayar da hankalinta sosai akan ta tace, "Momi na lafiya?" "Lafiya kalau, ina so ne in tambaye ki." "To momi, ina jinki." Gyara zama sosai Hajiya Rumaisa ta yi tana duban Balkis ta ce, "Ina so ki faɗa min gaskiya, menene kuke shiryawa ke da Hajiya Babba?" "Momi, me ya kawo wannan tambayar kuma?" Cewar Gimbiya Balkis tare da miƙewa tsaye tana duban Hajiya Rumaisa da mamakin tambayar da ta yi mata. Ita ma Hajiya Rumaisa miƙewa tsayin ta yi.
Tana kallon tsakiyar ƙwayar idanun Balkis ta ce, "Ta yaya aka yi mahaifin Abba ya amince Abba ya aure ki? Sannan yaushe ne ma har ya fara son ki har ya amince zai aure ki? Dan na san sarkin Bendar magana ɗaya yake yi, baya taɓa sauyawa, kuma kamar yadda ya faɗa ba zai taɓa yi wa Yarima dole ba. Ta ya aka yi cikin ƙanƙanin lokaci komai ya sauya?" Wani guntun lalataccen murmushi Balkis ta saki ta ce, "To momi, me yasa baki tunanin ko ya fara so na ba ne shi yasa ya amince? Kin san so yakan canja zuciyar koma wane ne a lokaci ƙanƙani ko? Me yasa baki wannan tunanin ba kafin wannan?" Ɗaya daga cikin hadimai ce ta shigo ta katse su tare da sallama cikin girmamawa. Ta dubi Gimbiya Balkis ta ce, "Allah ya taimake ki, baƙonki ya iso, har sun gana da mai martaba, yanzu haka sun sauka a ɗaki na musamman na baƙi." Wani irin farin ciki ne ya sake lulluɓe zuciyar Balkis, fuskar ta bayyane da murmushi, ta gyaɗa wa hadimar ta kai tare da yi mata alamar ta je. Ta mayar da dubanta ga mahaifiyarta da bata samu gamsuwa da amsar da ta bata ba ta ce, "Na barki lafiya, ni zan tafi." Ta ƙare maganar tare da juyawa tana ƙoƙarin barin ɗakin. Hajiya Rumaisa ta yi saurin riƙo hannunta ta ɗan tako zuwa gabanta ta tsaya tana dubanta ta ce, "Ki a hankali yarinya, idan kika yi wasa da wuta za ta ƙona ki, sannan kuma ki sani ta yaro kyau take bata ƙarko, kuma ƙarya fure take bata ‘'ya'ya. Ni ce nan na haife ki, tun kafin ki san kanki na san wace ce ke da halayyarki. Hajiya babba kuwa ciki ɗaya muka kwanta da ita. Ku dukkaninku babu abin da za ku layance min, amma ki sani duk nisan jifa ba da jimawa ba take saukowa ƙasa warwas, kuma dukkan abin da kuke ɓoye min zai fito sarari in sani." Tana gama faɗin hakan ta saki hannunta ta fice daga ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade